Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na biyu wajen da Momi ce ta ce da kira ka, kuma ya minti 2 ta baka. Kai ya gyaɗa, Mahat ya fice. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Laptop ɗin ya kashe, ya miƙe rai babu daɗi ya fito. A zuciyarsa yana fatan kada ta faɗa masa abin da zai dagula masa lissafi. Ya hana ta ƙarasa aikin da ke gabansa. A falo ya same ta, tana zaune kan ɗaya daga cikin lintsintsin kujerun da ke zagaye da falon. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tsadaddan material ne jikinta da ya sha ɗinkin adon duwatsu. Yayin da jikinta ke fitar da ƙamshi mai siffar daɗi. Dr. Muhriz wurinta ya gado tsafta da son gayu. Kallo ɗaya za ka mata ka san mata ce mai tsabar isa haɗi da taƙama. Momi, barka da dare, ya faɗa cikin girmamawa. Ba tare da ta amsa ba ta ce, "Maganar da na saba maka ita ce zan ɗaura. Na gaji da ganin ka babu mata. Na gaji da jin surutai na jama'a. Ka kai munzalin da ya kamata a ce ka ijiye mata da yara. Baka nemi komai ka rasa ba, kana da dukiyar da za ka iya ijiye mace har huɗu. Ban ga dalilin ka na zama babu mata ba. Idan ba so kake bakin mutane da zargi yayi yawa a kanka ba, ka gaggauta fitar da mata ka yi aure." Ta ɗauki apple da ke gefenta ta gutsura kafin ta ci gaba. Cikin muryar da ke nuna tsantsar isa ta ce, "Na baka sati 2 ka kawo min mace 'yar asali, 'yar dangi, gadon arziki." Dr. Muhriz kansa kaɗai ya yi nodi, zuciyarsa fal takaici da baƙin cikin halin mahaifiyarsa. Tun tasowarsa ba ta taɓa masa magana cikin natsuwa da tattausan lafazi ba. A kullum cikin ba da umarni take, ba ta taɓa damuwa da jin ra'ayinsa ba. Burinta koyaushe a cika mata umarni kamar yadda ta buƙata. "Za ka iya tafiya," ya tsinci muryarta. Ya miƙe yana jin tamkar ya tsunduma ihu. A ina zai samu mata cikin sati 2, shi da bai taɓa soyayya ba? Hasali ma bai san kalar kowace mace ba. Bai taɓa ba da damar alaƙa mai tsayi ta haɗa su da mace ba. Ko cikin 'yan uwansa, baya jin akwai wacce magana ta tsawon minti 5 ta taɓa shiga tsakaninsu. Duk wata dangantaka da za ta haɗa shi da mace, datse ta yake matuƙar ba ta shafi aikinsa ba. Ya san halin mahaifiyarsa, rashin samun mata cikin sati 2n da ta bashi zai iya haifar da babbar matsala tsakaninsu. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Hayyu, ya Qayyum, ya furta yayin da yake zama gefen gadonsa. Ya sa hannu ya dafa goshinsa. A daren bai aikata komai ba face tunani da juyi kan gado. Damuwar da yake ji ba zai misaltu ba, yana jin a tsawon rayuwarsa mahaifiyarsa ba ta taɓa zuwar masa da abin da ya ɗaga hankalinsa kamar wannan ba. Babbar matsalarsa ba ta wuce samun mata cikin sati 2 ba. Bacci bai ɗauke shi ba sai bayan ya idar da sallar asuba. Kiran assalatu a kunnen Nana, wanda hakan ya zama al'adarta. Tun kafin ta mallaki hankalinta, kiran assalatun farko Gwaggo Asabe ke tashinta da ruwan sanyi ko da duka. Hakan ya sa ya zama jikinta duk baccin da take assalatun farko take tashi. Bayan ta idar da sallar asuba ta shiga wanka gudun kada mutanen gidansu su tashi. Wankan ya gagare ta, da gayya suke tsirfa shiga ban ɗaki don su hana mata shiga idan ta tanka ta yi laifi. A tamfarin riga da skirt cikin kayan da Sakina ke bata ta ɗauko ta saka. Bayan ta mulka jikinta da basilin, ta fesa turare ɗan ₦250. Nana tana da son tsafta, duk da irin rayuwar da ta taso tana ƙoƙarin tsaftace jikinta, tufafinta da muhallinta. Ninkakken hijabinta ta ɗauko cikin akwatinta wacce Sakina ta bata tun wani lokaci da ta taɓa zuwa gidan.
Ta ga kayanta cikin bako wacce duk ta ji jiki ta yage. A ranar ta bata akwati sabuwa dal. Daidai ita ba mai tsada ba. Tsaf ta fito cikin shirinta, Inna Hajara kaɗai ta tarar a tsakar gida tana faman hura wuta. Ta ɗaura ƙosai da take na siyarwa cike da ladabi ta ce, "Ina kwana?" Ba yabo ba fallasa ta amsa da lafiya ta ci gaba da hura wuta ba tare da ta sake dubanta ba. Jiki a sanyaye ta fice daga gidan. Unguwar tasu tsit kasancewar safiya ce da sauran duhun gari. Mutane kaɗan ne suka fito, tafiya take a natsakanta sunkuye ƙasa. Har ta kawo gidansu Sakina wanda yana cikin manyan gidaje a layin. Nokin ƙofar ta yi, baba mai gadi ya buɗe da sakin fuska. Baba, ina kwana? Lafiya launana, har kin zo, ke ko baccin safiya ba kya yi? Murmushi ta yi ta ce, "Ai ba na iya baccin safe." Allah sarki, shiga ciki, ya faɗa yana matsawa gefe. Ta sa kai ciki zuwa cikin gidan. Ta ƙofar baya ta bi, Atika kaɗai ta tarar na fitar da kayan wanke-wanke. Yau ke ce da tashin safe, cewar Nana. Atika ta ce, Ba dole ba, kar ki so ki ga ruwan bala'in da Momi Hinda ta zazzage min jiya. Allah ne ya so ni, wallahi da na sha jibga. Ke ma dai Atika sai ki kwanta ki yi ta bacci har 9 na safe fa. Ai wahala ke sa baccin. Gidan nan mutum fa ba shi da hutu, wata rana sai ƙarfe 1 za ka samu ka kwanta. Tsabar takura 12n dare yaran nan ke tsirfar cin indomi. Nana ta yi murmushi ta ce, "Sai haƙuri tunda aiki muke suna biyan mu. Kin ga na gaji wallahi, idan na koma ganin gida ba zan dawo ba, gara na je inda aka san darajata." Ta ƙarashe tana shiga kicin, Nana ta bi bayanta, a ranta tana ayyana har abada ba za ta taɓa barin gidan ba. Matuƙar ba korarta suka yi ba, su ne rufin asirinta. Banda tana raɓar su ko abincin da za ta ci gagarar ta zai yi. Tsintsiya ta ɗauka ta nufi babban falon gidan ta soma goge-goge, cikin minti 30 ta kammala gyaran falon da mofin. Ta kunna turaren wuta kana ta koma kicin haɗa breakfast na mutanen gidan. Ta jera komai kan dining, a ranta tana addu'ar Allah ya sa ya zo daidai da ra'ayin mutanen gidan. Ta fita tana kama wa Atika wanke-wanke suna hira. Duka ahalin gidan sun hallara kan babban dining table da ke falon. Ba ka jin motsin komai sai cokula da kofi. Dadi ne ya ɗan yamutsa fuska ya ce, "Dankalin nan kamar gishiri ya soye yawa." Sakina ta yi saurin cewa, "A adadi ko dai bakinka ne." Ta yi haka ne don ƙoƙarin wanke Nana. Momi Hindatu ta watsa mata mungun kallo ta ce, "Ni kaina na ji gishiri ya so yayi yawa." Saudat ma ta ce, "I wallahi Momi ya yi yawa." Sakina ta harare ta, ta ɗauke kai tamkar ba ta san tana yi ba. Ta ci gaba da cewa, "Kuma jiya fa Momi kika mata magana kan cika gishiri. Aiki ya kamata ki saka ido kan abincin gidan nan ba ki sakar wa 'yan aiki ba. Kin fi kowa sanin ba na son gishiri a abinci," Dadi ya faɗa yana miƙewa ya bar falon. Hakan ba ƙaramin ƙara ƙular da Momi Hindatu ya yi ba. Ta juya kan Safwan, "Kai kira mun Nana." Ya amsa da to yana miƙewa. Nana tun da ta ji kiran Momi gabanta ya faɗi, tana fatan Allah ya sa ba laifi ta yi ba. Daga kallon da Momi Hindu ke jifanta da shi ya sa jikinta yin sanyi. Ke wacce irin jaka ce da kanki san baya ɗauka. Ina ce jiya na miki magana akan cika gishiri, na lura tamkar da gayya kike yi.
Ya zama na ƙarshe wallahi ko ki bar gidan nan. Furcin Momi na ƙarshe ya matuƙar razana ta. A ruɗe ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Momi, wallahi ban sanya aka yi gishiri yayi yawa ba, insha Allahu ba zan sake ba." Bace min da gani, useless. Cewar Momi tana fusgar da iska. Sakina kaɗai ce bata ji daɗin faruwar hakan ba. Sauran kuwa da harara suka bi bayan Nana suna tofa albarkacin bakinsu. Yanayinsa na yau ya sha bamban da sauran ranakun. Kwata-kwata babu walwala a fuskarsa, ko breakfast bai yi ba. Ya fito zuwa asibiti, aiki yake sosai. Ya duba patient da suka zarce yawan wanda yake dubawa a rana. Ya yi hakan ne don kawar wa kansa dukkan damuwa. Bai san shawara da kowa ba, bai san kai wa kowa matsalarsa ba, balle ya nemi taimakon wani. A ganinsa babu wanda ya cancanci jin matsalolinsa sama da iyayensa, amma sam ba su damu da dukkan abin da ya shafe shi ba. Hakan ya ƙarasa ba shi da amini, rayuwarsa yake shi kaɗai ba tare da neman shawarar kowa ba. Momi, na ce me zai hana a haɗa yaya aure da Nabila? Cewar Arifa. Harara Momi ta watsa mata ta ce, "Yaushe kika samu damar faɗan min abin da ya kamata na yi? Ko don sake miki da nake kwana biyu?" Arifa, na ga kin soma raina ne fa, ni kike faɗawa ga yadda zan yi? Cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi haƙuri Momi, ba zan ƙara ba." Tashi ki bani wuri, ta faɗa a tsawace. Arifa ta miƙe idan tana kawo ƙwalla cike da takaicin halin mahaifiyarsu. Yadda ko kaɗan ba ta sake musu kwata-kwata, ba ta son hira tsakanin ‘ya da uwa ba. Tamkar ba ita ta haife su ba. Banda tsabar rainin wayo, ina Muhriz ina Nabila. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, me iyayenta suke da shi? Ina ga har yanzu ba ku san kalar matar da nake hango masa ba, cewar Mami tana karkaɗa ƙafa. A gajiye likis ta dawo gida, ba ƙaramin aiki ta sha ba yau. Momi Hindu ta yi ta jibga mata aiki, hakan yana cikin punishment ɗinta na cika gishiri. Ƙofar shiga gida ta ci karo da mahaifinta, cike da ladabi ta gaishe sa. Ko kallo bata ishe sa ba, balle ya amsa, idan da sabo ta saba da halayyar ko in kula da yake nuna mata. Amma a ko da yaushe burinta ko sau ɗaya ne ya nuna damuwarsa kanta. Ƙarfe 9 na dare ta dawo, amma san bai damu ya tambayi dalili ba. Jiki a sanyaye ta shiga gida, Gwaggo Asabe da ta fito da buta a hannu za ta shiga ban ɗaki ta ce, "An dawo yawon gantalin?" Bata ce komi ba, ta nufi ƙaramin ɗakinta, zuciyarta cunkushe da baƙin ciki. Tana jin wani irin zafi-zafi a zuciyarta. Hakan ya sa ta ɗauki magungunan ta ta sha, tana ma Dr. Muhriz addu'ar alkhairi a rayuwarsa. Lokutan baya idan ciwo ya taso mata haka take faman murƙususu, babu mai taimakonta. Wani lokacin idan tana da kuɗi ta je asibiti, shi ma ba dukan magunguna da ake rubuta mata ba take samu ta siya, shi yasa a kullum babu wani rage a ciwon nata. Yau ta kama Laraba, lokacin komawarta asibiti yayi. Zaune take jigum ta yi tagumi, zuciyarta cike da wasu wasan ta koma ko kar ta koma. Har ga Allah ba ta son zuwa ta ci karo da wulaƙancin su Naslami. Yayin da wani ɓangaren tana son komawa don lafiyarta. Magungunan da ta sha a sati biyun ba ƙaramin taimaka mata suka yi ba wurin samun sauƙi.
Ko bata samu jin daɗi da farin ciki a rayuwarta ba, tana fatan samun lafiya mai ɗorewa. Kuma tana son ganin wanda ya taimake ta, tana son riƙe fuskarsa yadda a ko'ina ta gansa za ta gane shi. Da tunanin haka ta miƙe ta fito tsakar gida don wanke jikinta. Ta ci sa'a ba ta ga kowa ba har ta kammala ta koma ɗaki. Akwatin kayanta ta jawo ta fiddo atamfa mai dama-dama wacce bata soma tsufa ba cikin kayanta. Ɗinkin doguwar riga ta zauna das a jikinta, ta fiddo wankakken hijabinta da ya shiga da kayan ta saka. Ta fesa turare, tana son ta yi ma'ana ko za ta guje wa kallon ƙasƙanci. Takalminta marasa tudu wanda ta siya 650 cikin kuɗin albashinta ta saka. Ta ɗauki ƙaramar purse irin ta ɗinkin hannu ta saka kuɗin da Sakina ta bata a ciki. Bakin titi ta tsaya tana taron mai nafe duk da bata cika son tsayuwa kan titin unguwarsu ba. Saboda kallon samarin layin wanda kusan dukansu halayyarsu ɗaya. Ko kaɗan ba ta bambanta su, kallo ɗaya take musu, dukkan warjaci hakan take musu laƙabi. Tsayuwar minti 10 ya ɗauke ta kafin ta samu NAPEP da zai kai ta unguwar Nasarawa, daidai asibitin ya ijiye ta ta sallame shi. Idan ta yi sauka kan ƙatar rubutun da ke jikin bangon gaban asibitin, Muhriz Medical Center. Tsintar kanta ta yi da maimaita sunan Muhriz. Bata taɓa jin sunan ba sai yau, sai ta ji ya mata daɗi. Sunan 'yan gayu, ta faɗa a zuciyarta. Ƙara kallon girman asibitin take, tana jinjina dukiyar da aka kashe wurin gina sa. Daga kallo za ka san sai wanda ya ƙoshi da naira zai iya gina tafkeken asibiti kamar wannan. Da tunanin ta shiga kai tsaye wurin karɓar fayil ta nufa. Matar da ke wurin da sakin fuska ta ce, "Zan iya taimakon ki?" Cikin sanyin murya ta ce, "Dama dakta ne ya ce na dawo yau." "Ok, ya sunanki na duba fayil ɗinki?" "Ba ni da fayil." Da kallon mamaki ta bita. Ta ce, "Ba ki da fayil kuma kika zo ganin likita?" "Taimako na yayi," ta faɗa ba tare da jin kunyar komai ba. Matar ta jinjina kai tana nuna mata hanyar da za ta sada ta da ofishin Dr. Muhriz. Sanin shi kaɗai ke da ikon taimako irin wannan a asibitin. Damuwarsa ta yau ta zarce ta kullum, kasancewar kwana 2 ya rage cikin sati 2n da mahaifiyarsa ta ɗibar masa. Ba tare da ya yi wani yunƙurin neman mata ba. Fargabarsa ɗaya rikicin mahaifiyarsa, duk da halinta ko kaɗan baya son saɓa ma umarninta. Sai dai yana ji wannan karon zai yi felin ɗinta a karo na farko. Sallamarta cikin sanyin murya da natsuwa ya katse masa tunani. Yayin da mamaki ya kama sa na jin sallama. Kwata-kwata patient ɗinsa da ma'aikatansa ba sa masa sallama, haka suke shigowa kai tsaye. Tsintar kan sai da amsa sallamar ba tare da ya kai dubansa ga ƙofa ba jin muryar mace. A hankali ta tako cikin ofis ɗin, kanta sunkuye ƙasa, ƙamshi da sanyi ya ratsa ta lokaci ɗaya. Yayin da a zuciyarta take yaba kyau da tsaruwar ofis ɗin. Lalle masu kuɗi na inda suke, ko da wasa ba za ka haɗa ofishinsa da na likitocin asibitin Murtala ba. Kujerar da ke fuskantar teburinsa ta zauna, har lokacin kan tana sunkuye ƙasa.
Ta rasa dalilin da yasa yake mata kwarjini take kasa daga ido ta kalle sa. Duk da ba ta da burin da ya wuce ganin fuskar tasa. Ina wuni? Ta faɗa murya a sanyaye. Lafiya, ya amsa. Ni ce wacce ka ce na dawo bayan sati 2. Kewa? Ya jefo mata tambayar don shi har ga Allah sam ya manta da ita. Bata tsammaci tambayar daga gare sa ba, sai dai dole ta masa uzuri duba da mutane da yawa yake treating. Wacce ka taimaka sati 2 da suka wuce mai ɗauke da ciwon zuciya. Ba tare da ya kai dubansa gare ta ba, ya jinjina kai. Ya jikin naki, habba? Yi shiru ba tare da ya ƙarasa ba. Nana ta yi shiru tana sauraron sa. Dr. Muhriz, ƙarshen maganarsa kenan, yana da matuƙar wahala ya ƙarasa magana.
Tabbas wani kayan sai amale. Wannan sabulun shi ake kira da mai da tsohuwa yarinya, ita kuma yarinya ta koma jaririya. Ina kuke mata masu aji, wanda suke so su ga suna walwali kamar tauraro? To fa ga dama gare ku. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku ta luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? Mun zo muku da wani sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Ina masu ƙorafi a kan cewar sabulun gyaran jiki baya aiki. To ku cire MB a ciki domin shi kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Bayan haka, sabulun MB yana magance matsalolin fata kamar su pimples wato ƙurajen fuska, tabo wato spot, da kuma nankarwa wato stretch marks. Har ma da masu matsalar maiƙon fuska da kuma dattin fuska. Ina masu matsalar bushewar fata musamman a lokacin sanyi. To ki gwada amfani da sabulun MB, fata ki ba za ta taɓa bushewa ba ko da baki shafa mai ba. Sannan kuma akwai masu fama da matsalar waskane da kuma ƙyasbi. Duka ku zo ku yi amfani da sabulun MB. Ina waɗanda suka shafa mai ya ɓata musu fuska. Duka za ku iya amfani da sabulun MB domin yana wanke dukkan wani tabo da kuma dattin fuska. Sannan idan har kin yi wanka da sabulun MB, ba kya buƙatar fesa turare domin yana sa jiki ya dinga ƙamshi a koda yaushe. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching, zai fiddo miki da ainihin kalar fatarki ne ki dinga sheƙi. Sannan kuma amare ma za su iya amfani da sabulun MB ba sai sun je ana dirje musu jiki ba. Tabbas ku gwada amfani da sabulun MB cikin sati 2 kacal zai share muku hawayenku. Sabulun MB ₦3,000 ne kacal, sannan kuma ba a samun sabulun MB a kasuwa. Sai dai kai oda daga hannunmu kai tsaye, sannan muna iya aika kayanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Sannan a jikin kowane maganinmu akwai sunan kamfaninmu na Mirabi Collection. Akwai kuma lambar abokiyar nishaɗi da za ka iya yin magana da ita kai tsaye idan kana neman ƙarin bayani akan maganin. Domin akwai masu yin ƙarya da sunan kayan kamfaninmu na Mirabi Collection. Idan kana so ka yi odar maganinmu kai tsaye, ga hanyoyin da za ka bi domin yin odarka. Za ka tura kuɗin ne ta wannan account number, wato 2176147813, Samira Abdullahi Muhammad, Zenith Bank. Bayan ka tura kuɗin, za ka tura mana shaidar biya da kuma sunan garin da kake da namban wayarka da kuma adres ɗinka. Za ka tura mana ne ta WhatsApp ɗinmu a kan wannan nambar, wato 090 31 81 06 24. Shi ne 09031810624. Don Allah wannan layin na WhatsApp ne kawai banda kira. Idan kuma kana neman wani ƙarin bayani ne, za ka iya kiran manajana ta nambar wayarsa kamar haka: 091 24 27 11 80. Shi ne 091242711.
80. Sannan kuma idan ka kira, ba da ni za ka yi magana kai tsaye ba, har sai ka yi magana da manajana.